Apart from my father's mosque that was demolished,
Baya ga masallacin mahaifina da aka rusa, an kuma rusa masallacin Orlu.
When we go to the church,
Maganar gaskiya, hankalinmu ba a kwance yake ba idan muka je coci. Idan na tuna da abin da ya faru a baya, hankalina na tashi.
There is a fear.
How he was killed, I cannot explain.
Ba zan iya yin bayani dalla-dalla kan yadda aka kashe shi ba, amma dai a harabar coci aka kashe shi. Aka ƙona cocin da gidanmu da kuma duk abin da muka mallaka, ƙurmus, har ma da takardunmu.
Our credentials were burnt down.
In fact, I don't feel safe because
Maganar gaskiya, hankalinmu ba a kwance yake ba idan muka je coci. Idan na tuna da abin da ya faru a baya, hankalina na tashi.
Of what has happened and through my experience, there is a fear.
Apart from my father's mosque that was
Baya ga masallacin mahaifina da aka rusa, an kuma rusa masallacin Orlu. Akwai wani bidiyo ma da na naɗa, saboda akasari idan muka faɗa wa mutane ba yarda suke yi ba.
Because sometimes when we tell them all these things are happening, they don't believe us.
We hardly go to the mosque on Jumat day.
Da ƙyar muke zuwa masallacin Juma'a, misali ba mu iya zuwa masallacin Ideato, da Yarbawa da Ibo da Hausawa duk ba su iya zuwa masallacin saboda tsoron hari.
In the fear of attack.
Never has anybody raised alarm.
Babu wani da ya taɓa magana saboda fasto ya zo da niyyar rushe mana wajen bauta. Sannan gwamnati ba ta taɓa cewa ana take mana hakkinmu ba. Musulmi da Kirista sun yi rubdugu a kanmu.
Traditional people. And you will see traditionalism as a one man standing against the world.
Muslims and the Christians in Nigeria.
Ya kamata Musulmi da Kiristoci a Najeriya su haɗa kai. Idan har aka samu haɗin kai, Najeriya za ta zama ƙasa mai daɗi.
El Dorado.
Nigerians.
Akwai buƙatar 'yan Najeriya su fahimci koyarwar addinin da suke bi idan har muna so ƙasar nan ta zauna lafiya.
Peace.